Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al'ummar musulmi ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi Allah ya ƙara kaddara mana saduwa a cikin wannan shiri na Mu Kwana Mu Tashi, kuma ƙarƙashin wannan shiri na Akushin Bahaushe, wanda akushin alkhairi ne, wanda ya haɗa Bafulatani da Bahaushe, domin babu abin da ya raba mu. Muna ɗan juma ne da ɗan jummai. Waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sai sun dare kanmu sun makara. Auratayya ta shige mu, mun zama abu ɗaya. Ba ta yanda za a yi ka raba Bafulatani da Bahaushe a dukkanin duniya gabaki ɗaya. Idan Bafulatani ya ga Bahaushe, to yakan ji daɗi. Idan Bahaushe ya ga Bafulatani, murna yake. Idan Bafulatani ya ga Bahaushe, farin ciki ne yake kama shi. Don haka mun zamanto abu ɗaya. Muna kuma gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mu akan wannan matsayi. Muna godiya ga Allah. Abubuwa da yawa na alkhairan da Allah ya wa wannan al'umma sun bayyana da yawa, ko mun yi bayanin su gwargwadon ɗan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar da mu. Yana daga cikin abin da nake so in sake ankarar da mu na zamantakewar mu, na kyakkyawar mu'amalar mu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana wannan tagomashi. Idan muka zauna lissafi, kamar yadda Allah yake faɗa ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za mu zauna muna ta lissafawa, muna ta ƙididdiga, lissafin ba zai ƙare ba, abin yana da yawa. To mu ƙara godiya ɗin nan ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko kuma godiyan nan ta zama mana guda biyu, alhamdu wa shukr. Alhamdu ɗin nan wadda za mu yi ta da baki, kullum mu yi ta hamdala, wanda duk ya yawaita godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ga alkhairi mai yawa. Sannan gaɓoɓinmu mu dage mu zamanto masu da'a, masu biyayya, masu bin Allah Subhanahu wa Ta'ala sau da kafa. Ina son mu kalli wannan dai rayuwa da Allah ya jarrabe mu da ita a wannan lokaci, wanda tun a farkon shirin nan mun faɗa, Allah yana jarraba bayansa, amma kuma masu haƙuri ya ce yana musu bishara. To wannan jarraba duk da muke ciki, to mu ta ƙoƙari mu karkatar da hankalinmu zuwa ga abin da al'ummar baya ta gina mu a kai, ita ce ta biyayya ga Allah, ta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi wannan, mun riƙe kyakkyawar mafitar da za ta fitar da mu. Shin me muka sani da tsarin Malam Bahaushe wajen ƙoƙarin yin sadaka da'iman wa abadan? Kuma ba batu ne ake na babba ko ƙarami ba, ko gidan talaka ko gidan mai arziki ba. A'a, abu ne ya haɗa kowa da kowa. Allah ne yake faɗa mana, infiru khifafan wa thiqalan, da waɗanda aljihunsu yake a cike tab, da waɗanda cikin akawun ɗinsu yake a cike, da waɗanda kuma ɗan abin da suke da shi bai taka kara ya karya ba. Allah ce kowa ya yunƙura, kowa ya gwargwadon ƙarfinsa. La yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, ma'abocin wadata ya ciyar daidai da wadatarsa. To abin da nake iya tuna mana da abin sha'awa, da kowane gida ka zo ka tarar, za ka tarar da gidan talaka ne, amma malmalar farko da za a ɗebo, to dama ta almajiri ce. Wannan yasa sai muka zauna lafiya, domin mai sadaka tana tunkuɗe bala'i, sadaka tana tunkuɗe masifa. Yau masifun da muke ciki na an kassara mu babu ilimi, an kassara mana kasuwancin mu, ga kashe-kashen rayuka, wasu garuruwan da yawa duk sun tashi sun watse, ba su san ina junan su masu ki ba. To Allah zai maganin wannan abubuwan da za mu koma wancan tsarin namu wajen ƙoƙarin mu ga cewar muna ciyar da bayan Allah. Gida za ka tarar cewa an yi gumba, an sa sukari a ciki an murza, wannan sukarin da ya zo yake wannan tsadar, sai ka haɗa ka bayar, a ci a ji zaƙi, a ci daɗi, kana kwance kana hutawa. Wannan wanda shi ɗin da ka samu ka ciyar da shi yana nene maka addu'a, yana Allah ya baka kariya, Allah ya taimake ka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama tunsaruna wa turzaquna li du'a'i du'afaikum. Ana taimakon ku a baku arziki da addu'o'in raunanan cikin ku. Shi yasa Bahaushe baya wasa da taimakon mai rauni. Abu ne mawuyaci kaga malam Bahaushe kawai Fulatani bai da malami, ya yarda da malanta, ya yarda da addu'a. Wannan ta sa ba zai iya shiga gidansa ba sai ya gaida malaminsa, sai ya girmama malaminsa, sai ya nemi tabarrakin wannan malamin nasa. To shi ko malam me yake bakinsa? Addu'a ce. Zai ce Allah ya ma albarka, Allah ya daga daraja, Allah ya shirya da zurriya, Allah ya sa a je lafiya da lafiya. Kuma sai kaga komai naka yana tafiya daidai. Me yasa? Saboda wannan nan bayan Allah na gari, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ya ce yana karɓa daga masu tsoronsa. Su masu tsoronsa? Ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsoron Allah kaɗai a cikin al'umma, ya ce su ne malamai. Wannan yasa shi Bahaushe baya wasa da malami.
Bafulatani baya wasa da malami. Idan malam ya ce a bari zai bari, in malam ya ce a yi zai yi. Idan damuwa ta dame shi zai zo wajen malam, algata malam, ga damuwa ta, ga matsala ta. To wannan shi ya taimake mu. To me yasa ba za mu da wannan ɗabi'ar ba? Me yasa ba za mu dinga daraja muna girmamawa ba? Yau mutum zai iya buɗar baki ya faɗi duk abin da ya ga dama akan malami, malamin da ya maka alfarma daga haihuwarka, daga nan har zuwa lokacin da zaka shiga cikin kabari, ba za ka yi sha'awar wani abokinka, wani mai wadata, wani mai arziki, wani mai mulki, wani mai matsayi a ce shi zai zo ya limanci binne ka ba. A'a, zai ce a je a nemo algafarta malam. To ko malam ne fa kai watsi da shi fa, malam ne kai buris da shi, malam ne baka bashi daraja, amma ga kakannin mu sun riƙe su, ga iyayen mu sun riƙe su. To mu ko me ya same mu? Me yasa muke wannan? Za mu samu mafita, za mu samu sauƙin rayuwa, za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu saɓani da bala'ai kala-kala da suke ta faruwa. Hatta wannan masifar ta kidnapping da ake ta magana, an yi garkuwa da wannan, an riƙe wannan, an karɓi kuɗin wannan, wallahi duk wannan zai ƙare matuƙar cewar muka gyara ɗabi'ar mu. Ɗabi'ar mu mai kyau ce, al'adar mu mai kyau ce. Ga kuma muka zo muka rungumi addini, tunda muka zo muka ƙwace lako muka haɗa, tunda bai saba ba, to darajar mu za ta ɗaukaka. Duniya tana alfahari da mu, duniya tana sha'awar mu. Duk inda muka je idan aka ce wannan Bahaushe ne, sau da yawa an fi danka masa amana. Ba na manta wata rana a harka ta kasuwanci da wani mutum wanda yake ba Bahaushe ba, ga kuma yana hulɗa da irin mutanensa, ƙabilarsa, ba sai na ambaci ƙabilar ba, amma da bakinsa yake gaya Bahaushen wata rana, ya ce wallahi na fi jin daɗin mu'amala da kai, ba don kaiwa saboda amanarka. To yana daga cikin darajar da Allah ya wa Bahaushen mutum da Bafulatani, amana. Za ka zo ka tarar da Bafulatani ya zo ya zuba dukiyarsa a cikin tukunya, ya nemi rami malam ya je ya binne, ya tafi gona ya je ya binne, ko ba da ba a kaya ne na amana da aka bashi, to baya son amanan nan ta bashi. Idan aure ne, to saboda haka shi zai je ya karbo auren, ba dan ne zai je ya karbo ba, dan bai da wani takama ko wata isa. Don haka da an zo magana, to jin kunyar abin da zai je ya zo wannan mahaifi nasa yake, domin me shi ba za a zubar masa daraja ba, ba za a bata masa kabila ba. To alherin Allah ya sauka gare mu jama'a, kamar yadda na faɗa, godiyar Allah ita take sawa shikenan. La in shakartum, Allah ce la azidannakum. Ai idan kun gode, Allah ya ce sai mu ƙara muku. To kofofin da za mu samu ƙarin ni'ima suna nan a buɗe. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan baiwa da ya mana, kuma mu nema dukkanin mu fatan alkhairi. Allah ya kaddara mana saduwa a lokaci na gaba insha Allah ta'ala. Nake ce mana wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.